To billahi lazi la ilaha illa huwa, kin je kin nemo min iyata. Idan ɗakin uwarsa ya shiga da ita, to sai kin shiga ɗakin uwarsa kin zo min da iyata. Ba zan yarda da ke ba duk rantsuwar da zaki. Ki je ki fita kawai, abin da nake buƙata ki kawo min iyata cikin wannan gidan. Zo ki fita. Zo ki fita ki fita ki je ki nemo min iyata.
Gaskiya fa ni dan azumi na fara gajiya. Kaga yanzu mahaifina ya hana ka zuwa ƙofar gidanmu, kuma sannan an hana ni fita a gida. Sai fa na saci hanya nake zuwa gurinka. Gaskiya ni na gaji da wannan yawon da muke.
Haba baby, haba baby. Wai baki san irin system ɗin da nake ba ne? Wallahi tallahi ko tsarin da na hau yanzu sai ki ji fab an riga an yan gama.
Ka gani na gaji da wannan ƙarairayin naka, kullum ka ce min tsari tsari, kuma har yanzu na kasa ganin tsarin.
To wallahi dan malam ma san irin system ɗin da nake yanzu. Ke ba ku magana da shi ne?
To ni ina ruwa da dan malam, tsakaninka daban da shi, tsakanina da shi daban. Dan uwana ne, zan je in tambaye shi ne in ce menene abin da kake shiryawa?
Ba baby, ki daina irin haka da Allah ya bani.
Ni da gaskiya wallahi na gaji.
Matafiya ne, matafiya, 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 matafiya.
Na biyu kuma ke muka akan maganar yaran. Har yanzu Hajiya ki wata magana kwakwara guda ɗaya ba akan yaran.
To, yanzu yan labai, ni da nake cikin gida ni ai mace ce, saboda Allah me zan yi?
To gashi yanzu kin fito. Za ki mana magana kwakwara akan yaran ne ko kuma sai mun tafi da ke?
To daman ana yin haka ne yan labai, ni da ban ji ba ban gani ba, ni me na a ciki za a ce za a kama ni?
To ka gani in mun fara akan ki, in kin ga ba wanda ya karɓe ki, ba wanda ya zo belin ki, ka gani.
Wallahi zancen da nake maka yanzu, malam shi ya hana cayi ma ba zan zauna a gidan shi ba sai na fita na je na nemo su da inda suke. To yanzu ni ina zan je, ina zan saka kaina, ina zan je in nemo su tsakani da Allah?
Shikenan, za mu baki dama. Za mu gani. In an dace, in ba a dace ba, za ki gani, za mu sake.
Matafiya ne, matafiya, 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 matafiya.
Ya haka, dan azumi, wasa tare ci banban. Ka san wannan harka ta ce fa ka shiga.
Wallahi ba gani ko ne? Wata zan aura ne ba.
Ka gani fa dan malam na zo nema.
Kina magana dan malam, dan malam yana can soro, yana karatu yana bita.
Wai kai bala ya kake haka ne? Bari a duba mana.
Kaga dan azumi, ni fa na san komai, babu abin da ban sani ba, abin da zaka layance mun.
Ka ga mutum munafiki, daga zuwa neman yayana kawai zaka fassara ni da wata magana. Wani yanzu ya za a ga dan malam ne?
To ai ina ga zai dawo zuwa.
Ni ko?
Matafiya,
A'a, sai na fa gama.
matafiya.
Kiran mu ake mu zo mu dangwala arziki. Kaya ya zo irin wannan, wa yake wasa da shi? Ba abin da ban sani ba.
Ya kake wannan tsarin wannan mata da zan
Haka ne, kaga ka fito ofalle ofalle, ka fito a mutum kawai ka ga ni ba abin da ban sani ba.
Matafiya ne.
Yawwa baby na, yanzu ya za a yi? Gaskiya ni fa zan so a ce na ɗan samu wurin da za mu zauna, wurin ɗan shaƙatawa haka, ga lemo muna ɗan sha muna ɗan tattaunawa. Kyanta ma a ce wurin har da irin ɗan duhun nan yadda idan mutum ya ji bacci zai kwanta.
Ai ke gaba ɗaya kin yi kiɗan ki, kin yi rawa, kin yi zancen ki gaba ɗaya. Kin yi maganar kuɗi, kin yi maganar hutawa, kin yi maganar duhu. Amma ke yanzu akwai kuɗin a jakarki kike ta wannan magana. Kin san fa ni ba na son harkar wayo ko harkar karanta. Tun da ke kina da kuɗi kawai ki fito da shi kawai a je a sakata a wala a bararraje.
A'a, ni fa baby ban ce maka ina da kuɗi.
Amma ba ki da kuɗi kike ta magana kuɗi a yanzu haka? Ai ya kamata kawai a ce ki fito ai abubuwan da ya kamata, ko ba haka ba baby baby?
A'a, ni fa baby kaga.
Eh.
Soyayyen nan ba zafafawa a ciki, ai abin da ya sawwaka ai amfani da shi. In na ga zan iya to shi ke.
Ai yanzu abin da zaki iya din shi zaki kawai ki fito ki kunta jaka a je a karɓo abubuwan da ya kamata, mu je inda ya kamata a je a ci soyayya har a cinye juna.
Baby bara in je, ina zuwa.
To shikenan, ba da ina jiran ki fa.
Matafiya ne, matafiya, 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 matafiya.
Ba komai, amma tunda ke ga ki, to muna tare da ki.
To ya za a ce ni mai laifi na fi sabilillahi?
Naji, amma ki yi haƙuri da
Ya za a yi ta yawo da ni in je police station ɗin nan, akwai inda nan a cikin da can, haba dan Allah dan Annabi. Yanzu yaron nan gashi kun gan shi kun bar shi ya gudu.
Ba komai Hajiya, kaddara ki ce, mu je kawai haka.
To ni yanzu na dinga zama da ku kenan, ba ni da aiki sai ganin bakaken wanduna.
Kaga wani can yana gudu, anya ba ni yake nema ba, dan ɗazu mahaifiyarsa ta ga ina gudu.
A wancan ai abokina ne.
Abokina ya gida?
Wallahi gida lafiya lau.
Dan malam, ya mutanen gida, ya su Umma?
Lafiya lau ƙanwata, kwana biyu dai baki je gidan ba, shi sa ke tambaya ta lafiya.
Wallahi ka gaida Umma dan Allah, ka kuma insha Allah kuma zan shigo idan ka zo.
Ba damuwa, abokina ni faɗa azumi nake nema.
To dan azumi, wallahi akwai wani shirye-shiryen wata tafiya da nake so yanzu haka za mu, kuma muka tafiyan nan za mu daɗe, kuma tare da dan azumin nan za mu yi wannan tafiyar.
Da dan azumin?
Da dan azumin.
To ai ni yanzu in ban ga dan azumin ban isa ma in koma gida ba.
To in dai haka ne, ni yanzu haka na san inda dan azumi yake.
Anya ko ba shine na ji ana faɗi ya makawata wannan cikin ba?
Tabbas shi muke da.
Matafiya ne, matafiya, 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 matafiya.
Ku jira ni in shiga cikin gida. Saboda ina kyautata zaton ɗan Ladi da shi da ɗan Malam suna cikin gidan nan. Dan kaga za su iya zuwa tunda sun tabbatar da cewa bana cikin gida.
Eh fa, haka ne fa.
Yau wato saboda haka ku jira ni yanzu in shiga in fito.
Da Allah in dai suna nan. Kana ji ko? In dai Allah ya taimake mu aka samu ko ɗaya ne, kakkai masa riƙon sako-sako. Yawwa.
Matafiya ne, matafiya, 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 matafiya.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Matan na fa ta raina mana hankali ba. Ni ma kuma sai yanzu ne dan yi tunani. Ita ma fa guduwa ta. Kamar da wancan din ya tsere, ita ma ta gudu. To ba komai, ke raina yawo, zabo na yawo, za mu zo mu.
Matafiya ne.
A ce kullum kana cikin gida, har inda kake fita kake zuwa, karatu da kake zuwa kake dan koya yara shi ma ya gagara, masallaci da kake zuwa ka ja sallah shi ma duk ya gagara malam, sai dai ka ta zama kullum a cikin gida.
To ai ina so wannan wata kaddara ce da Allah Ubangiji ya jarrabe ni da ita, ya jarrabe ki da ita. Saboda haka babu yadda na iya. Idan mutanen nan duk takidin da suka yi akan yaran nan, to in ba kuma su kama yaran nan ba, ni na je musu ko kuma suka gani suka tafi da ni, to duk girman da suke bani a waje a banza zai tafi. Idan suka shigar da ni za su kai ni cikin cell, kuma in na shiga cikin cell ɗin nan, kin ga sallar da nake bayarwa a masallaci ba za ta samu ba kamar inda ba ta samuwa yanzu a cikin gida. Kuma sannan karatun da nake bayarwa ba zai samu ba kamar yadda ba na samun damar bayar da shi a yanzu. To abin ciwon na tashin hankali shi ne inda wajen yake a wulakance, a wani abu ne mai sauƙi, wani abu ne mai sauƙi a cikin cell ɗin nan in samo cutar da za ta zama ita ce abin. To in Allah ya yarda, amma tun ina ganin kamar zai kuma zama masara zama na cikin gida. Amma yadda duk za a yi, mu sake dagewa addu'a ni da ke kan Allah Ubangiji ya fidda mu daga wannan musiba da waɗannan yaran suka saka su.
Wanda shi ne ake cewa wai dan itaciya mai jawa uwar shi jifa.
Ne ya jawo wasu sun kin ga dai gashi. To amma babu
Kai baka huta ba, ni din ma ban huta.
Eh, babu komai, ai haihuwa ce ta jawo. Haihuwa ce ta jawo mana, kuma wannan abin insha Allah inda ya faru Allah zai sa ya wuce.
Allah shirya mana su.
Amin.
Shirya mana su.
Wani littafi na yana nan a cikin drawer.
Matafiya ne.
Yau lafiya ƙalau 'yan labai. Sannun ku da zuwa. Yau wato 'yan labai, saboda kar ka ga ko ku ga cewa kamar muna ɓoye-ɓoye ko ba ma son ku san wa'yansu abubuwa. Saboda haka yanzu ni na ba ku izinin ku zo mu shiga cikin gidan nan. Saƙo da lungu na cikin gidan nan ku shiga ku je ku bincika ku duba.
Yallaɓai, na duk da kai harje mana ai sai mu shiga.
Kai, cikina fa ya bani. Akwai alaman motsin rai a cikin gidan nan. Ba zai yiwu mu shiga ba. Ba takardar izinin mu shiga ciki. Gaskiya ba zai yiwu.
To 'yan labai, ga babban takardar izini nan a jikinka. Wannan yunifom ɗin da ka sa ai kowane gida ne zaka iya saka kafar ka shiga.
Yallaɓai, ai sai mu tafi kafa da kafa mu shiga sai mu je.
Kai ba ka da hankali.
Yaya?
Normal ne.
Bari in baki.
Bello fa, wa ke neman sa?
Ni ce.
Ke kike neman Bello?
Kai, me ya haɗa Bello da wannan mutum?
Kawai ya dace ki shi ki.
Yana nan kila ma daga can sai ya tashi daga bacci.
Yanzu kai har kai lokacin da zaka zo ka same ni kana gaya min cewa wai ni in ja masa kunni yana neman mata, to in bai nemi mata ba maza kake so ya nema?
Ba wani kuɗi da yake a jikina yanzu, komai ya ƙare.
Sai da ɗibo min tsofaffi, ai dole ka rasa kuɗi. Su tsofaffin nan fa shan mai ne da su.
Kaga wannan kan abin da zai ɗauka ba ka isa ka ɗauka ba.
Wannan da ka gani duk gauraye ne a cikin, mace da namiji ba wanda yake da aure, suna zaune dai a ciki.
Kaga ka wuce mu tafi, ni fa bana son irin wani.
Yanzu za a samu 500 a gurin ku?
1000 ne, kana da canji?
In mun shiga ciki a baku 500. Irin matan nan bata bada kuɗin nan ba.
Ya muna raba faruwa wai. Kan gura uban duka a gidan nan wanda ya tsaya. Wai ce wace irin ya kike?